ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البرية وأزكاها، سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي جاءنا بقرآن كشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، ومن اهتدى بهداه سار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه انتهى في ظلام الليل إذا يغشاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu girma na wannan gari na Abaran, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala yau ya kaddare haɗuwar mu a cikin wannan gari mai albarka. Shekara da ta wuce mun wuce a cikin wannan gari domin mu je kula-kula. Allah ya kaddara ba mu tsaya ba, amma cikin kaddarawar Allah da kuma sannan da ƙoƙari na wasu daga cikin 'yan uwa, yau gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan gari domin mu haɗu, mu ga juna, mu yi ziyara ta addinin Musulunci, mu tunatar juna da junanmu akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Yau da muka huta daga watan Ramadan duka-duka kwana 20 daidai a wannan shekara ta 1446, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan gari domin mu yi nasiha. Tuni nasiha ta fara ko kuma an kusa karewa, saboda malam babban malamin mu Malam Mustafa da ya wuce ya yi bayani akan menene addini. Kaga ko addinin dama shi ya kawo mu da mun zo ne dan addinin. To malam sai ya karantar da mu menene addinin. Ya koya mana cewa shi addinin yana da tushe wanda shine aqida, wadda wannan aqidar idan mutum ya wayi gari baya da ita yana yin addini, kamar ka samu gangan jiki ne babu rayuwa. Haka malam ya gaya mana, kuma haka abin yake. Da haka ya zama wajibi kowane daga cikinmu ya inganta aqidarsa. Shi yasa Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya rahamce shi, Allah saka mai da alkhairi, a cikin littafin shi na Lahalari yake cewa farkon abin da ya wajaba akan dukkan wani baligi mai hankali wanda alkalami yake aiki a kansa shine ya gyara aqidarsa. Shine abin da Abdurrahman al-Akhdari ya gaya cikin wannan littafin wanda aka yi sani shi da Lahalari. Wannan littafin na Lahalari abin da ya fara da gaya mana shine haka, cewa mu gyara aqidar mu saboda mahimmancin aqida. Shine malam ya mana ishara. Ko malam ya gaya mana wata magana mai mahimmanci ƙarƙashin wannan shine cewa mu yi ƙoƙari mu koyi addinin mu. Addini ba a yin shi haka kawai, mutum ya tashi ya rinka yin abin da ya ga dama da sunan addini. Ko miye na addini ana koyan shi. Shi yasa malam mai ahlarin a cikin wannan maganonuwa da ya gaya, ya gayi cewa baya halatta ga baligi mai hankali ya aikata wani aiki hatta ya alama hukumar Allah fi, har sai ya san menene hukuncin Allah a cikin wannan. Sallah ne, azumi ne, zakka ne, hajji ne, dukkan wata ibada, ya ce bai halatta ba ka aikata ta har sai ka san hukuncin Allah a cikinta. Yace wa yas'al ulama, in baka sani ba ka tambayi malamai. Addinin Musulunci ba wai a ce ya kai ba, ya yi ƙarfi. In baka iya ba, ba gudumariya ba, in sai ka je da Magaram ka koyo wani abu guda ɗaya da kake bautawa Allah, wajibi ne ka tahi da Magaram ka koyo shi domin ka zo ka bautawa Allah da shi. Amma ina, yau da yawa daga cikinmu mun iya tahiya Libya, mun iya tahiya Lagos, mun iya tahiya kaza, mun iya tahiya kaza domin neman wani abu na duniya. Amma ba mu iya tahiya ba baki da hanci nan zuwa ƙauye wanda yake kusa da mu, inda adda ko wani malami da zai karantar da mu addinin, ba ma iya haka. Kai wani a cikin garin su ne ma akwai malami mai karantar da addini, baya iya tashi ya je wajen shi domin ya koya mai addininsa. Shi yasa za ka same shi yana ibadodin gabaki ɗaya ibadar da yake cikin kuskure ne. Wannan zai kai mu zuwa ga maudu'i da na ɗauka domin in tunatar da mu akan shi, shine maudu'i na arwalla da sallah.
Don mu fahimta cewa dukkan wani addini da muke yi a addini da sunan addinin musulunci, duk wata ibada da muke yi mai sunan ibada wadda muke neman lada a wajen Allah, to ba a yin ta haka nan cikin jahilci. Wallahi ba za ka yi arwalla ba ko ka yi sallah cikin jahilci ka yi wa Allah ka ce Allah ya baka lada. Bai yiwuwa. Allah ya wajabta ma ka san abin da kake yi na bauta, ka bauta wa Allah ala basiratin, akan ilimi. Wala Allah ma da yawa daga cikin idan zaka tambaye shi menene arwalla, zai iya ce maka kawai wanke jiki domin yin sallah. Wani wannan ma'anar kadai yake tunawa a matsayin ma'ana ta arwalla. Shi yasa zaka ga a cikin jama'ar mu muna da wata fahimta da muke wa arwalla wanda yake nuna cewa ba mu fahimci ma meye arwalla ba. A jama'ar mu ne zaka samu mutum yana gaugawa zai zo ya shiga masallaci, sai ya tuna bai yi arwalla ba, sai ya ce sallah da liman ya fi sallah da arwalla. Tun bai fahimci menene arwalla ba. Da yawa suna cikin sallah arwallarsu za ta warware, sai ce a kumya yake ji ya fita je sake arwalla. Saboda me? Bai san menene arwalla ba, bai san me yake gyara arwalla ba, bai san me yake bata arwalla ba, bai san yadda ake arwalla ba. Kawai ya ɗauki arwalla wanke jiki kamar yadda ya gani kakan shi yana yi, baban shi yana yi, ‘yan gidansu suna yi, shi ma haka yake wanke jiki kawai sai je ya sallarsa. Amma ‘yan uwa, ku ba ni aron kunnuwanku domin mu ji gabaki ɗaya arwalla wannan shine ma'anarta ko kuma arwalla ta fi ƙarfin haka. Mu sani cewa arwalla wata doka ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda wannan dokar da Allah ya saukar da ita tana tattare da ma'ana na tsarki da tsafta da tsaftata domin nuna muna kyawo na addininmu na musulunci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ayoyi na farko farko da ya saukarwa annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya umarce shi da yin wannan tsafta. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir.
يا بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura ko wa'annan ayoyi waɗanda malumai suka ce su ne jerin ayoyi na farko bayan ayoyi na Ikra da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addinin musulunci. Wannan ayoyi me suke faɗa? Allah yana cewa ya ayyuhal mudaththir, ya kai wanda ka lulluɓa. Allah ya ce qum fa anzir, ka tashi ka je ka yi gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmama shi, wa thiyabaka fatahhir, Allah ya ce tufafinka ka tsarkake shi. Kaga Allah yayi bayanin tsarki tun da farko farkon, ko mu ce tun da sahiya da aka shar'anta addinin musulunci, Allah ya ce a kula da tsarki, wanda shine ma'ana ta farko da ake ba arwalla shine tsarki. Akwai ayoyi masu tarin yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan wannan tsarki na arwalla da tsarki na gabaki ɗaya. ‘Yan uwa, arwalla tana da matsayi, tana da girma a addininmu na musulunci. Na daga cikin matsayin arwalla a addinin musulunci, alama ce ta imani. Arwalla alama ce ta imani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa walan yuhafiza alal wudu'i illa mu'min. Manzo Allah ya ce ba wanda yake kula da arwalla, kula ta ga ɓangaren iyata, kula ta ga ɓangaren kula da hukumce-hukumcenta da tsare ta da riƙe kimata, manzo Allah ya ce sai mumini. Da haka ya ku bayan Allah, lalle arwalla ba kamar yadda da yawa daga cikin mu suke fahimtar ta ba. Shi yasa zaka ga idan ka je kula-kula, ka matsa kwasairi, ka matsa zageri, ka matsa gudumariya, sai ka ga arwallarsu ta sha bamban da arwallar mutanen wannan gari. Saboda me? Saboda kowa yana yin abin da ya ga dama.
Kai ka ce addinin nan da muke bayani a kai addini ne masu tarin yawa, annabawan da Allah ya aiko muna annabawa ne masu yawa, alhali addinin nan kamar yadda Malam Mustapha ya gaya mana addini ne ɗaya, annabin da Allah ya ko Annabi Muhammad ɗaya, alƙur'anin da Allah ya sauka alƙur'ani ne ɗaya, kuma a ciki ne annabi ya karantar da arwalla, ya karantar da sallah, ya karantar da dukkan ibada da muke. Don haka idan ka ga arwalla sun sha bamban daga wancan zuwa wancan ko daga wancan, to a cikinsu akwai wanda ya yi ba daidai ba. Eh, akwai wanda ya yi ba daidai ba. Wai ɗan bagwari ne yake koyan Hausa, aka ce mai iya ta zaga baba ya zaga ba su haɗu a hanya bai ta ɗaya ya yi munafurci bai leko ba. Da ya taho da an haɗu. To idan ka ga wane ya yi arwalla, wane ya yi arwalla ba ta zo ɗaya ba, to ko duka ba su iya ba, ko ba su yi irin karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka ya ku bayan Allah, lalle mu ji daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin sha'anin arwalla. Hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tawadda al-abdu al-mu'min aw al-muslim, manzon Allah ya ce idan bawa mumini yayi arwalla ko bawa musulmi yayi arwalla, fa ghasala wajhahu, sai wanke fuskarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kharaja min wajhihi kullu khati'atin nazara ilaiha bi'ainihi. Dukkan wani kuskure da ya kalla, dukkan wani laihi da ya yi da idonsa, wanke fuska a wajen arwalla, manzon Allah ya ce zunubin nan zai faɗi tare da ƙarshen ruwa da ka wanke fuskarka. Sannan manzon Allah ya ce fa'iza gasala yadaihi, idan ya wanke hannayensa, kharaja min yadaihi kullu khati'atin kanat batashaha yadahu ma'al ma aw ma'a akhir qatratin min al ma. Manzon Allah ya ce idan ya wanke hannayensa haka dukkan wani zunubi da ya shafa da hannunsa, arwallan nan za ta zubda mai wannan zunubi tare da ruwan da ya wanke na ƙarshe ko tare da ruwa da zai ɗasu a ƙasa na ƙarshe, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa iza ghasala rijlaihi, idan ya wanke kafafuwansa, kharajat kullu khati'atin mashatha rijlahu ma'al ma aw ma'a akhir qatratin min al ma hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunub. Manzo Allah ya ce idan ya wanke kafafuwansa, idan ya zo yana wankewa, manzo Allah ya ce duk zunubin da ya taka ya je ya aikata da wa'annan kafafuwan, to in ya wanke da ruwan da ya wanke wannan arwalla, Allah zai sa zunubin nan ya zuba daga cikin kafafuwansa. Manzo Allah ya ce sai ka ga idan ya ida arwalla ya tahi tsaf, ya tsarkaka. Wannan shine ma'anar arwalla ya ku bayin Allah. Samun tsarki daga zunubi, samun yafiyar Allah daga abin da muka aikata, shiryawa domin gabatar da babbar ibada. Hadisi ya tabbata na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Usmanu dan Affan, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda'a fa ahsana alwudu'a kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruja min tahti azfarihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi arwalla yayi mai kyau, kaga ashe akwai arwalla mara kyau. Manzo Allah ya ce duk wanda yayi arwalla yayi mai kyau, manzo Allah ya ce kharajat khatayahu min jasadihi, laifuffukansa da ya aikata gaba ɗaya za su ciro su fita daga jikinsa. Manzo Allah ya ce hatta laifi da ya aikata waɗanda suke makale mai ƙalƙashin faratansa, laihi na ƙarƙashin farce, idan ka yi arwalla mai kyau shi ma yana faɗuwa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji ma'anar arwalla? Haka wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min imri'in muslimin tahduruhu salatan maktuba fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kaffaratan lima qablaha min az-zunubi ma lam ya'ti kabiratan wa dhalika ad-dahr kullu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani musulmi da arwalla lokacin sallah za ta zo ya tashi ya kyautata arwalla, ya je ya yi sallah, ya inganta sallah, ya yi nutsuwa, ya yi ruku'i, ya yi sujada, ya yi tsayuwa mai kyawu. Manzo Allah ya ce face wannan sallar sai ta kasance mai kafara, ma'ana yafiyar zunubansa da ya aikata tsakanin shi da waccan sallar da ta wuce a baya. Manzo Allah ya ce matuƙar bai aikata mai manya manyan laifuka ba. Manyan manyan laifuka nan kamar zuwa wajen boka, kamar ababe da malam ya gaya mana na shirka da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka tsawon rayuwarka idan kai sallah Wata sallah ta riske ka, ka yi arwalla mai kyawu, ka je ka inganta sallar nan taka, ka inganta arwallarka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yahe maka abin da ya wuce na bayan laifukanka. Haka ya ku bayan Allah, wannan wani ɗan tsokaci ne na baku, wani tsaraba ne daga cikin falala arwalla. Amma mu je kai tsaye kan maudu'in da nake so in yi bayani akai, ya ake arwalla, ya ake sallah. Hadisai sun zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan yin arwalla, da yadda manzon Allah ya karantar da sahabbansa arwalla, da yadda manzon Allah ya yi sallah. Manzon Allah ya yi sallah a gaban sahabbai, ya ce musu: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Manzon Allah ya yi arwalla a gaban sahabbai, kuma sannan ya gaya musu falalan yin arwalla irin tashi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun sani ya ku bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da yawa daga cikin al'ummanmu suna raya son shi ne, amma kuma sun raba hanya da shi. Komin su ya sha bamban da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sai kaga mutum yana cika baki yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa shi masoyin Annabi ne, wani shi baya son Annabi. Menene son Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shine ka kokoye shi cikin duk abin da ya karantar, ka yi irin na manzon Allah, shine son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine mawaki, wani mawaki yake cewa lalle da ka kasance masoyi na gaskiya da ka mai biyayya. Yace saboda mai ƙauna yana yin biyayya ga wanda yake yi wa ƙauna. Idan kana son mutum, kana son shi, to idan ya sa ka za ka yi mai da'a. In kana saba mai, alama ba ka son shi. Don haka yana daga cikin soyayya da ƙauna da za mu gwada wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mu yi addinin mu irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za mu yi, mu yi yanda manzon Allah ya karanta. Arwalla muke bayani, muka ce manzon Allah ya karantar yanda ake arwalla. Daga farko mu sani cewa ita arwalla sharaɗi ce daga cikin sharuɗan sallah. Lalle babu makawa sai ka yi arwalla za ka yi sallah. Idan kuma bisa ganganci ka rinka yin sallah ba da arwalla ba, ka rinka zuwa masallaci kana yin sallah ba da arwalla ba, wai kana aiki da wannan magana da muka ambata a farko, shine waɗanda suke cewa da yin sallah da arwalla ga yin sallah bayan limami, ka rinka sallaka haka, to in baka yi aniya ba za ka kafarta. Malam mai Ahadari yake cewa duk wanda yake sallah ba da arwala ba da gangan, ya ce ko ya aikata laifi ko ya ce ya kafarta. Da haka mu kiyayi kanmu, mu sani cewa dole sai da arwala ake sallah. Na daga cikin mugayen mutane waɗanda suke karantar da mutane yin sallah ba da arwala ba, bokaye. Bokaye sun shahara wajen sanya mutum ya rinka yin sallah ba da arwalla ba. Dan shi da man kafiri boka tuni ya tattara kayan shi gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In aka ce ma wannan boka ne, to ba shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Boka kafiri ne, boka baya bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka dan aka ce duk wanda yake bin boka shi ma ya shiga uku, ya lalace. To sallah ba da arwalla ba kuskure ne, yana kai ka zuwa ga kafirci idan ka dawwama kana yin shi haka da gangan. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake ce mana: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salah.
أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا وامسحوا بوجوهكم وأيديكم.
A taƙaice wannan aya Allah subhanahu wata'ala yana kiran dukkanin muminai da cewa idan suka tashi zuwa ga sallah, Allah ce su yi arwalla. Allah ya ce dukkanin mumini idan ya tashi zuwa sallah, Allah ya ce ya yi arwalla. Kaga kenan doka ce ta Allah yin arwalla idan aka tashi zuwa sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la tuqbalu salatun bi ghairi tahurin. Manzo Allah ya ce ba a karɓan sallar da aka yi ba tare da tsarkin sa'ar walla ba. Haka a wani hadisi manzo Allah ya ce: la tuqbalu salatu ahadikum idza ahdasa hatta yatawadda. Ba a karɓan sallar ɗayan ku idan yayi hadasi sai yayi arwalla. Da haka ya ku bayan Allah, dole mu yi arwalla. Ya ake arwalla? Idan muka zo yin arwalla, muka ɗauki ruwa bayan mun yi tsarki, tsarki mai kyau, sai mu ce bismillah. Ana farawa da sunan Allah. Wannan shine abin da ake faɗa lokacin da za a fara arwalla. Sannan sai a wanke tafukan hannaye, shine ka wanke yatsunka da kuma Tafin hannunka zuwa ga idon hannu, kamar yadda muke cewa idon hannu, ka wanke wa'annan tafuka sau uku. Sannan kuma sai ka shaƙa ruwa, ka kurkure bakinka, ka kurkure bakinka, ka shaƙa ruwa, ka feto ruwan nan da ka sa a hancinka sau uku uku. Sannan ka wanke fuskarka sau uku. Sannan ka wanke hannayenka zuwa gwiwar hannu shi ma sau uku. Sannan ka shafi kanka daga farkon kai zuwa ƙarshe, ka mayar da shi, ka shahe kunnuwanka sau ɗaya. Sannan sai ka wanke ƙafafuwanka. Malumai sun yi bayani akan ina ake gabatarwa, shine idan ka zo wajen hannaye ka gabatar da dama kafin hagu, a wajen ƙafafuwa ka gabatar da dama kafin hagu, wajen wanke huska ka sani cewa huska tana ɗaukan suna daga mafitar gashinka zuwa ƙarƙashin haɓarka, faɗin shi daga kunnenka zuwa kunnenka, gabaki ɗaya ka wanke shi tare da kula da lunguna. Duk wani lungu na jikinka ka yi ƙoƙari ka isar da ruwa a wajen. Haka a hannayenka, idan ka zo kana wanke hannaye, ka wanke yatsunka, ka wanke tsakanin yatsunka guda biyu, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka cuɗa hannunka ya wanku sosai. Sannan wajen ƙafafuwanka ka wanke zuwa idon sawunka, ka wanke shi sosai, ka wanke ƙarƙashin diddigen ƙafafuwanka. Kada ka bari ka zama cikin irin kasalallun nan waɗanda suna arwalla idan suka zo wajen ƙafa ba sa ɗaga ƙafarsu kawai don kasala da ɗaukan abin ba da muhimmanci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wailu lil aqabi minan nar. Bone ya tabbata ga digadigan da ba a wanke su, gobe kiyama Allah zai sanya su cikin wuta. Ma'ana idan aka sanya ƙafarka cikin wuta, kai ma kana cikin wuta. Idan ka zo kana yin arwalla ba mai kyawu ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana barin diddige ko kana barin wata gaba baka wanke ba, manzo Allah ya ce wuta zaka. Dan haka ku koyi arwalla da kyawu. Idan kun zo ku tuna wannan abin da manzo Allah ya gaya mana na arwalla, mutum ya tsaya ya arwalla daki daki, kada ya yi wasa ya bar wani waje bai wanke da kyawu ba. In ka samu dama ka wanke shi so uku shi yayi. Idan kuma ka iya wankewa so ɗaya jikinka ya wanku ko ina, shi ma babu matsala, ko ka wanke so biyu babu matsala. Ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da haka. Sannan ya ku bayan Allah, idan ka ida arwalla akwai addu'a da ake yi, shine ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Wannan addu'a ce da manzo Allah ya karantar da a rinka yi bayan an ida arwalla. Manzo Allah ya ce babu wani daga cikinku da zai yi arwalla ya yi ta mai kyawu sannan ya karanta wannan addu'ar, manzo Allah ya ce face sai an buɗe mai ƙofofin aljanna gabaki ɗaya, sai ƙofar da ya ga dama zai shiga. In kai arwalla mai kyawu ka karanta wannan addu'ar, manzo Allah ya ce za a buɗe ma ƙofofin aljanna gabaki ɗaya. Kun ji ma'anar arwalla ya ku bayan Allah. Idan ka yi arwalla ka karanta addu'a, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai maka. Sannan haka arwalla ana so mu sani cewa ita ce mabuɗin sallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, miftahu sala, manzo Allah ya ce at-tuhur, mabuɗin sallah ita ce arwalla. Daga nan bayan mun yi arwalla sai mu je zuwa ga sallah. Ina yin abin da a gurguje dai in takaita mana bayani, sannan kuma ya zama cewa mun tattaɓa wajaje da dama waɗanda wala Allah zai sa da yawa daga cikin mu gyara arwallan mu, mu gyara sallan mu. Sallah ya ku bayan Allah, muna da salloli guda biyar a cikin yinin mu na wajibi da Allah ya wajabta mana. Sallah asuba raka'a biyu, sallar azhar raka'a huɗu, sallar la'asar raka'a huɗu, sallar magariba raka'a uku, sallar isha raka'a huɗu. Wa'annan su ne salloli na farilla da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana. Idan muka zo sallah mu fuskanci alƙibla, sannan sai mu daga hannayenmu mu ce Allahu akbar. Wani a nan ma za ka kama shi, in aka yi rashin sa'a limamin masallaci ne, sai ya ce Allahu akbar. Sunan Allah ma bai iya karantawa da kyawu ba. Allahu Allahu yake. Kaga idan baka iya karantawa ba sai ka je malami ya koya maka. Wannan sunan Allah ne, ba a wasa da shi. Yaya kana limanci kana Allahu Allahu? Allah ne kake ce ma fu fu ko da turanci menene? Mahaukaci. Allahu yake, Allahu.
Mu kiyaye masu cewa Allahu, sai ku kiyaye. Kada mutum ya rinka cewa Allahu. Ka ce Allahu Akbar idan ka daga hannayenka kai kabbara, idan ka maido ka ɗaura hannayenka a saman ƙirji, ba izala ba ne ba, karantarwa ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce, a ni babana da kakana idan suka daga hannu ajewa suke a ƙasa. Su babanka da kakanka su aka aika ma? Annabi aka aika ma, Annabi aka aika ma. Wallahi ba abin dariya ba ne ba, ko ba mun zo nan ba ne ba domin mu ba wani haushi ko ba wani dariya. A'a, sako addinin Allah ne, karantarwa Annabi ce muka so mu dira a nan mu gaya, kuma Allah ya zama shaida mun isar da sako. Ɗora hannu a ƙirji karantarwa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya karantar, haka Annabi yake sallah. Ya ce mu taron annabawa, manzo Allah ya ce an umarce mu da wa'ansu ababe. Manzo Allah ya ce daga cikin su, ya ce mu ɗora hannayenmu, hannun hagum a saman ƙirji, mu ɗora hannun dama a saman hannun hagum mu. Manzo Allah ya ce a cikin sallah haka ya ce dukkan annabawan Allah ya ce haka aka umarce mu wurin kai. To kai kuma sai ka nuna mana inda aka umarci babanka ko kakanka ya rinka aje hannunsa ƙasa. Babu. Dan haka ka ɗora hannunka, sallar manzon Allah ce. Sallah ta manzon Allah haka take. Idan ka ɗora sai ka karanta addu'a ta buɗe sallah. Suna da yawa, akwai addu'o'i guda biyu gajerarru masu sauƙi, sannan kuma ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shine subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, ko kuma Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bit-thalji wal ma'i wal barad. Sune addu'o'i na buɗe sallah. Daga nan sai ka yi wani ta'awuzi, ka yi basmala a jikin asirce, sannan sai ka karanta Fatiha, ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Ka sani cewa karanta Fatiha a cikin sallah wajibi ne, rukuni ne daga cikin rukunin sallah. Manzon Allah ya ce babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Wani kuma idan ka zo kana karanta Fatihar sai ka ruga da gudu, bai iya ba, ita ma irin ta kakan shi yake. Ka ji mutum yana karanta Fatiha kamar me. Don haka mu koyi Fatiha, kowa, ba sai malam ba, ba sai makaranta, kowa wajibi ne musulmi ya yi Fatiha domin ya yi sallah mai kyawu. Mu karanta ta da kyawu. Babu lokaci da na sa malam ya karanta mu da kun ji irin ta malam. Don haka mu karanta Fatiha. Bayan Fatiha sai mu ɗora da cikin surori abin da ya sawwaka. Daga nan sai mu je ruku'i, muna masu kabbara mu ce Allahu Akbar. Idan muka yi ruku'i mu duka, mu meke bayan mu, mu kama gwiwoyin mu, mu faɗa a cikin wannan ruku'in namu subhana rabbiyal azim, kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu yawaita faɗan subhana rabbiyal azim da sauran tasbihai da suka tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantawa idan yayi ruku'i. Manzo Allah ya gaya mana amma ruku' fa'azzimu fihi rabb. A cikin ruku'i ku girmama ubangijinku. Ya zo manzon Allah yana karantawa yana cewa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Manzo Allah yana karanta subuhun quddusur rabbul malaikatu war ruh. Manzo Allah yana karanta subhana rabbiyal azim. Wannan duka karatu ne na sallah a cikin ruku'i, kuma su ne abin da manzon Allah yake karantawa. Daga nan sai ka tashi daga ruku'i kana mai cewa sami Allahu liman hamida. Limami ne ko mamu, ka karanta wannan shine addu'ar tashi daga ruku'i. Bayan ka tashi ka tsayu, ka ce rabbana walakal hamdu, ko ka ce Allahumma rabbana lakal hamdu, ko ka ce Allahumma rabbana walakal hamdu. Duk ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ce rabbana lakal hamdu, rabbana walakal hamdu, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana walakal hamdu. Duka ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kana iya karawa hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mila as-samawati wa mila al-ardi har zuwa ƙarshe. Daga nan sai ka je sujada kana mai kabbara kana cewa Allahu akbar. Ka je ka faɗi a sujada da gabbai guda bakwai, in ji ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni da in yi sujada akan gabbai guda bakwai. Manzon Allah ya ce A saman goshi na, sai ya nuna goshi da karan da hancinsa. Manzo Allah ya ce ɗaya, sannan tafukan hannaye, ma'ana wannan ɗaya, wannan ɗaya, sannan gwiwoyi, gwiwa ɗaya, gwiwa ɗaya, sannan kuma ƙalƙashin diddigen kafafuwansa. Manzo Allah ya ce da wa'annan gabbai aka umarce ni da in yi sujada. Ka ɗora wa'annan gabbai gaba ɗaya a ƙasa, ka yi sujada. Wannan shine sujada wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ba kowa a duniya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada.
لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gaban sujada na Allah ne, don haka kadda a wa kowa sujada, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sujada ibada ce, duk wanda ya yi wa wani sujada ta girmamawa ya yi shirka, ya sabi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zan umurci wani ya girmama wani a fanni ta sujada ko kuma ta ɓangaren sujada, manzo Allah ce da na umurci mace ta yi wa mijinta sujada domin girmamawa, amma ba za a yi haka ba saboda haƙƙin Allah ne. Wannan kuma yake nuna mana girman haƙƙin mata, haƙƙin mazaje akan wuyan matayensu. Wala Allah wata rana idan Allah ya kaddara ko muka zo za mu yi bayani akan haka. Amma yau abin da muke so mutane mu mai da hankali akan sallah, mu gyara sallah. Idan mun yi wannan sujada sai mu ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko subuhun quddusur rabbul malaikatu war ruh. Daga nan kuma sai mai ta roƙon Allah bukatun mu, saboda sujada waje ne wanda bawa idan yayi addu'a kai tsaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake karɓa. Manzo Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid fa aksiru du'a. Mafi kusancin bawa a wajen ubangijinsa lokacin da yana sujada ne. Manzo Allah ya ce to ku yawaita addu'a, ku yawaita addu'a sujada, ka rinka roƙon Allah alkhairin duniya da lahira. Kamar irin addu'an nan, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kamar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Idan muka yi sujada muka kare, sai mu taso a hankali mu zamna, sai mun zamna da kyau, sai mu ce rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Sai mu koma mu kare sujada, mu yi kwatankwacin abin da muka yi na farko, mu karanta irin abin da muka karanta na farko. Sannan ihe mu taso, in muka taso muka dan zanna, sai mu meke, sai mu kawo raka'a kwatankwacin irin waccan raka'a da muka kawo, sai mu zauna mu yi zama attahiya, mu karanta attahiya mai kawo kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Alal akal akwai attahiyoyi tabbatattu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka jiyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shahararru ingantattu manya-manya guda biyar. Mu koye su, mu rinka yin kowane daga ciki muka yi, ya tabbata kuma ya halatta mu rinka yin su. Wani sai ka rasa wace attahiyya ce yake, sai ya ɗauko attahiyya ta Ummul Mu'minin Aisha, ya hada ta Abdullahi Ibn Umar, ya hado rabi ta Umar bin Khattab, alama addinin shi da jahilci yake. Kaji mutum yana attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, as-salawatu wat-tayyibat, assalamu ala nabi. Kaga duka ya cakuɗa kusan attahiyya guda huɗu yayi a waje ɗaya. A ina ka koyi wannan attahiyya? Kawai mun mai da addini kayan wasa. In noma ne aka ce ga malaman noma sun zo, za mu je mu tambaye su, mushe yanzu wani tsutsa ne ya dame ridin mu, ya za mu yi ne mu kori wannan tsutsai? Sai ya gaya ma yadda za ka kori tsutsa, amma kuma gashi ana gaya maka yadda za ka kori tsutsa a cikin addinin ka kakiya. Ka bari tsutsa tana ta canye addinin ka, kana ta addini ba daidai ba. Da haka mu koyi attahiyya, mu koyi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, gaba ta ƙarshe, na san lokaci yayi, malam daga mun kafa yayi kawai. Gaba ta ƙarshe, mu sani cewa a cikin sallah, kamar yadda malam ya ce, addinin mu tauhidi shine rai a cikin addinin mu, to ita ma sallah tana da rai. Kusan me ran sallah? Nutsuwa, nutsuwa. Duk sallar da aka bubbuga ba a nutsuwa a ciki ba, kaman gawa ne. Shi yasa duk sallar da za mu yi, mu yi ta a nutse. Babu lokaci ne da na karanta mana wani hadisi, wani bawan Allah ya yi sallah irin sallar da ake cewa irin sallar 'yan ƙauye. Kun san sallar 'yan ƙauye ko? Eh, idan aka zo sujada ba a me, ba a tashi a zamna, za a ƙara wata sujada ta biyu. Koton kurciya za a bubbuga kai a tashi. Sai ka ga mutum tsoho kamar baya iya tahiya, amma in ya fara sallah ya fara gaugawa, dukkan hinka da wuya ka bi shi. Saboda wani shaidan zai rinka zuwa yana tada shi yana mai wani haka. To abin da aka fi so a cikin sallah shine nutsuwa.
Nutsuwa, in kana tsaye ka nutsu, in kai ruku'i ka nutsu, in ka tashi daga ruku'i ka nutsu, in kai sujada ka nutsu, in ka taso ka nutsu, in ka zamna kana attahiyya ka nutsu. Wani zaka ga wai attahiyya ce, attahiyya sallallahu alaihi wa sallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu. In ya je su ruku'i, sallah kake yi, bautar Allah kake yi, ganawa kake yi da Ubangijinka. Me wannan? Waje ne ka zo kana yin ganawa da Allah, kana ganawa da Allah kamar kai ne misalin ba ma ɗaya ba ne ba a ce yau ka je kana ganawa da shugaban ƙasa, kana magana da shugaban ƙasa, za ka rinka mai wannan shirme. Yanzu idan aka ce in wannan gari a barin ku haɗa waɗanda za su je su gana da firefe, tsakaninku da Allah za ku nemi wannan yana magana ba a gane. Misali yana cewa mu muna so a kawo mana ruwa, sai ringa cewa muna so a kawo mana tuwo. Za ku kai shi, kun san bai iya magana ba, ko in yana magana ko ya je ya zuciya, sai kun nemi mai hankali mai kaza wanda zai tsaya magana mai kyawu, yayi kaza yayi kaza, ku tura. Zai je ya gana da firefe. Amma kai ka zo ganawa da Allah, ba ka zaɓan abin da za ka dinga gaya wa Allah. Ka zo kana wa Allah abubuwan da ka ga dama. Duk abubuwa kawai na gaugawa, alama cewa kai sallah na kawai ne kake yi, tunda ka ga ana addini a gidanku, kana ana addini a garinku, kai ma kawai kai. To ba haka ake addini ba, ya ku bayin Allah ɗan abara. Ku sani, mu sani gaba ɗaya za mu mutu, wallahi za mu mutu. Kuma wallahi ba abin da za a tambaye mu a cikin kabarin mu shine addinin mu. Za a tada kiyama, in aka tada kiyama ba abin da za a tambaye mu shine sai addinin mu. Ba za a tambaye mu ba ko mutanen Abaran da kuka zana Abaran gonar ku nawa, ba za a tambaye mu ba. Wannan duka abubuwa ne su taimaka mana mu yi addini, amma addinin shine abin da Allah zai tambaye mu akai. Dan haka zan ba Malam Ari domin ya lakasa mana abin da muka faɗa, kuma ya kira mana babban malamin mai yi ta'aliki, mu riƙe mu kama hanya.